Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin Mu Shakata. Shirin da ke zuwa mai kallo da sauraro kai tsaye daga tashar DITV da Alheri Radio da ke cikin garin Kaduna. Shirin Mu Shakata shiri ne wanda a koda yaushe ke ƙoƙarin ilmantarwa, ya faɗakar, ya kuma nishaɗantar da mai kallo da sauraro. A cikin shirin mukan kawo muku karin magana ko salon magana ko muhawara ko wasa ƙwaƙwalwa, lokaci ko mu kawo muku bako ko baƙuwa ko baƙi a cikin shirin. A dukkan masu kallon mu da sauraron, muna muku fatan alheri da kuma farin cikin kasancewa tare da mu da ake a koda yaushe. Kamar kullum, sunana Abubakar Aliyu Bukar MC Arewa, wanda muke gabatar da shirin tare da Comrade, Architect, Barista, Engineer, Honorable Chief, Amarya Juma'a, Sayyada, Producer, Kyamara, walwala da jin daɗi, continuity. Kuma actor ce, sai mu ce a kafta. Amaryar Lahadi.
Eh, a'a, Asabar dai.
To.
To jama'a, assalamu alaikum, na muku fata alkhairi, muryar tare yau sai a yakuri da ita.
Ki sha zuma ba kenan.
Eh, gaskiya. Ina muku kowa fatan alkhairi, kamar dai kullun suna na Rahama Ahmad Chautis. Na fata kowa yana cikin koshin lafiya, marasa lafiya gida da asibiti Allah ya kara musu lafiya. Wanda suka riga mu Allah ya ji kansu ya rahama musu, idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Amin.
Mugun ji mugun gani, aikin da na sani Allah ka raba mu da shi. Allah ka shirya mana 'ya'yanmu shirin addini, ka ƙara mana zaman lafiya a ƙasanmu da abin da lafiya za ta ci. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Duk inda muke Allah ka haɗa mu da masu ƙaunar mu, Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiya ko da ɗumame ne.
Amin. Dumaman to?
Eh, ɗumamen maƙiya.
A yau. Ba ma masu zafin ba kenan. Eh, to ya daidai a ruwa.
Ruwa to ka san muna kewayen gona, shi yasa kwana biyu na ɗan tsaya.
Ya dama ai haka ne. Ai shi yasa muka ce A kullum mukan faɗi cewa su an riga an kasa wanda suke mu'amala da hatsi guda biyu.
Saboda gona, eh. To.
Akwai manoma, akwai maloma.
To. Ko kenan.
Eh, kin ga mu ne manoma.
A mu ne dai manoma.
Ku kuma maloma kenan.
A yaushe? Ai kowa ya
In dai zai shiga baki to ba matsala. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda aka saba a cikin shirin wani lokaci bako ko bakuwa ko baki, yau muna da babban bako.
Haka ne.
Kuma in Allah ya yarda za ku ga bakon a cikin wannan shiri. Cikin ikon Allah ba za mu je mu fara da waƙarsa, ko kuma in ce kusan yau gaba ɗaya waƙoƙinsa za mu yi ta bugawa kuma mu kasance tare da shi a cikin shirin. Saboda haka sai a kasance tare da mu don ainihin wato zabgo masa tambayoyi, duk da cewa ya riga ya ɗauko goron doke kowace tambaya da Shi yasa da ya tashi zuwa ma bai zo shi ɗaya ba.
Kowace aka mata kwab zai mata. Eh, sai ya ɗauko jama'a.
Sai ya zo akwai producer, akwai director, duk suna tare da shi wai saboda ko da an rubuto mashi tambayan waye sai su bashi amsa.
Tafi da gidanka Eh, gaskiya. Gaskiya
To kin ga yana tafe da calculator sa da abin nan kenan.
Gaskiya ne.
Saboda haka a kasance tare da mu. Number wanda za a lalube mu akwai 08145687335, 08145687335, sai kuma
09065143699, 09065143699.
Na'am.
Eh, in ji 'yan can garin.
To mu ma a daidai wannan lokaci bari mu harba bi gefen wato Abdullahi Tsohon Ango Boss kenan, mu ga waƙar da zai sanyo mana ta wannan bako namu kafin mu ga shi bakon namu. Gare ka.
Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Mu ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya.
Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Mu ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya. Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Mu ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya.
Jalalu makagin duniya, Ubangijin da ya kagin samaniya.
Coronavirus cutar duniya.
Almukaddiru kai ka kaddara cutan corona ta zagaye duniya.
Coronavirus cutar duniya.
Jalla Wahabu kai mana sauƙi ka kara da jama'ar Najeriya.
Coronavirus cutar duniya.
Ya gafar ka yi mana gafara duk zunuban da muka yi a duniya.
Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Mu ɗau matakin kare kawunan mu
Wannan cuta tana da sauri na yaɗuwa a ƙasashen duniya.
Coronavirus cutar duniya.
Mu bar faɗin cewa ƙarya ce, mu kama Allah sarkin duniya.
Coronavirus cutar duniya.
Domin cutar coronavirus tana da illa na ce Usmaniya.
Coronavirus cutar duniya.
Mu ɗauki dukkanin shawarori na jami'ai masu kiwon lafiya.
Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya.
Awwal Yaƙin, an mun wata tambaya, coronavirus ɗin nan ya take?
Coronavirus cutar duniya.
Sai na ce musu na ji ga masana illoli gare ta daki daki.
Coronavirus cutar duniya.
Zazzaɓi mai zafi zai biyo, har atishawa za ka yi na riƙe.
Coronavirus cutar duniya.
Sannan numfashi yakan riƙe baya fita a gare ka daki daki.
Coronavirus cutar duniya.
Da ka ji dai a cikin wannan batu, ka garzaya don neman lafiya.
Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya.
Coronavirus gaskiya ce, mu kare kanmu mu zauna lafiya.
Coronavirus cutar duniya.
Wanke hannuwa kafin mu yi taɓin idanuwanmu da kunne kunjiya.
Coronavirus cutar duniya.
Mu toshe hanci da bakunan mu, rigakafi shi ne neman lafiya.
Coronavirus cutar duniya.
Mu takaita shiga duka tarukan da za mu yi cuɗanya mun jiya.
Coronavirus cutar duniya.
Tambihi El Hudu nake mana duk jama'ar faɗin duka duniya.
Coronavirus cutar duniya gaskiya ce ba ƙarya ba ce. Ɗau matakin kare kawunan mu don mu samu zama lau lafiya.
Coronavirus gaskiya ce, ni kilas na faɗa muku kunjiya.
Coronavirus cutar duniya.
Har makarantu gwamnati ta rufe, tubalin gina kiwon lafiya.
Coronavirus cutar duniya.
Sufuri na jirage an takaita har da makasu wannan duniya.
Coronavirus cutar duniya.
Coronavirus cutar duniya me sa mutane su ta haririya.
Coronavirus cutar duniya.
Rabbi kawo sauƙi duniya.
To haka yake, barkanmu da dawowa kuma barkanmu da shaƙatawa da wannan faifai.
Gaskiya Allah ya kare mu.
Ya Allah ya kare mu.
Ya ƙara kare mu.
Da wanda kuma suka kama, Allah ya ba su lafiya.
Eh, Allah wanda kuma suka tafi Allah ya sa an cika a sa'a.
Yasa kika ga ai dan zaman nan da Turawa suka bai suna social distance.
Eh, gaskiya.
Tazara ba da tazara.
Eh, Gaskiya ne.
In kika lura yayi mu nan mun ba da tazara.
A mun baya.
Eh, shi ma can sai na ga da daraktan da producer din sun ba da tazara.
Su ma sun ba da tazara. Eh, akwai matsala in
Eh, an ce gurin kyamara ma kyamara suke tura ta ci gaba da aiki.
Kawai ba.
Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye a cikin shirin. Kamar yadda muka faɗi muka ce yau ma muna tare da baƙo ne. Kuma wannan waƙa da kuka ji, duk da cewa haɗaka ce, amma kun ji asalin mai waƙa kuma kun ji yadda ya fara. Wato muna tare ne da Awwal Aliyu Muhammad wanda aka fi sani da Awwal Yaƙini. Akar baka Allah, barka da warhaka.
Barkan mu dai.
Barka da shigowa.
An zo lafiya.
Ya hanya aka baro birnin Zazzau?
Wallahi lafiya lau.
Ya aka baro fate?
Lallai Zazzau lafiya.
Eh, ka da ma abin da ce wai aka baro fate.
Ya aka baro fate?
To mu ma mun daɗe dai ba mu gan shi ba.
A to ya ɓace kenan. Eh, ya ɓace.
Eh, to ya daidai.
Wallahi kam.
To ya jama'a?
To alhamdulillah.
Masha Allah, bari mu je kamar yadda muka saba al'adar shirin.
Na'am.
Mutane za su so su ji, masu kallon mu da sauraro so su ji a waye Muhammad Aliyu, a wato Awwal Aliyu Muhammad wanda aka fi sani da Awwal Yaƙini.
Na'am. Na'am. Ni dai sunana Awal Aliyu Muhammad wanda aka fi sani da Awal Yaƙini. Ana haife ni a gundumar Tukur-Tukur, anguwan da ake kira Tudun Jukun, ƙaramar hukumar Zaria kenan.
Na'am.
Na taso a nan, na yi karatun firamare da sakandare. Daga baya kuma na leƙa makarantar allo, inda na yi tsawon shekara 6 a can. Daga baya na dawo na ci gaba da karatun littattafai da karantarwa a Islamiyya.
Na'am.
Inda daga bisani kuma sai na yi tunanin to ya kamata ni ma wannan makaranta da ake na zamani ni ma in ci gaba. Yanzu haka muna FCE muna ta bubbugawa.
Na'am.
Lallai kam.
Ana ta
Duk da dai muna hutu tsawon watanni da yawa. Lallai kam, amma muna nan muna ta abin a taƙaice kenan.
Na'am. To haka yake, a mun ji lalle a taƙaice. Idan aka zo fannin waƙa kuma.
Na'am.
Yaushe aka shiga sana'a ko kuma yaushe aka fara?
Eh, ita waƙa da yake ka san ita makarantar da na yi da yake ban faɗi ita sakandare da na yi ba. Sheikh Ibrahim Arab wanda ake kira Karo Karo, ita makaranta ce wanda take koyar da harshen Larabci wanda take nan a birnin Zazzau ɗin. To shi al'adan ɗalibin Larabci akwai wasu littattafai ko kuwa wasu abubuwa wanda suke karantar da waƙa ce amma hikimar ake so ka ɗauka misali. To tun a nan daɗin daɗawa kuma karatun zaure akwai littattafai irin wa'innan. To tun a nan dai na samu abun Eh, tun a nan na samu abun nan, na samu menene zan ce?
Da ake rerawa. Sha'awa kenan.
Sha'awan in yi in zama mai waƙa, kuma sai na zama malamin makarantar Islamiyya. To wata shekara aka nemi wa zai rubuta waƙa da maulidi aka rasa, sai ni ce bari in kwatanta. To lallai daga nan ne dai aka
Sai ka fara.
Sai aka zarce.
Lallai kam, daga nan ne.
To kaga irin wannan waƙa za mu iya cewa kamar waƙoƙi na yabo kenan haka.
Na'am, na'am.
Sai kuma yanzu aka ga waƙoƙin ka tsaya kawai koko har da wasu kake yi kamar na bukukuwa ko kuma na
Eh, dukkan waƙa wanda ba za ta taɓa mutuncina ko mutuncin iyalina ba ina yin ta. In na ce iyali ina nufin iyayena da 'yan uwana da 'ya'yana da nake da su.
Da 'yan uwana, Gaskiya.
Duk wata waƙa da ba za ta saɓa da wannan abun ba ina yin ta. Lallai kam.
Duk wata waƙa da ba za ta saba Eh, to bari mu je ga ainihin wato waƙa misali daga yaushe ka fara waƙa, tunda ka faɗa can baya, amma yaushe ne ka fara shiga studio ka yi waƙar da za ka fitar da ita a misali a
Yauwa da wannan, eh. Shiga studio na fara shigan shi a 2005.
Shekara ta 2005 kenan.
Lallai shine muka fara shiga studio, saboda studio ya zo mana bai daɗe da zuwa mana, bai wuce shekara 13 ba, amma shekara 15 ɗin da ta wuce su Kano suna da studio lokacin ana yin direct.
Na'am.
Yau saboda ba kowa ba ne mu lokacin Islamiyya takan ɗau nauyi mu je a yi.
Na'am.
Duk da dai lokacin ka je za ka iya kwana 2 ko kwana 3 ba ka yi waƙa ba ma. Saboda in ka fara in dai aka sami mistake sai dai a cire wannan kaset ɗin. Wannan aikin Yau ya zama kwandam kenan a lokacin.
Ya zama kwandam.
Yauwa kafin bayan zuwa 2000 ina ga 7 ne ko 6 ne a Zaria sai muka samu wani Bayarabe ya zo mana da studio nan samu.
Ce kun ci sa'a ba Kano ba ne.
Lallai kam.
To haka yake. A waƙar ka ta farko, wacce ce waƙar ka ta farko da kake?
Waƙa ta farko da na yi waƙa yabon Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma ni na yi ta dai a zamanance, amma asalin wanda ya yi ta mahaifina ne, na cire ta a jikin littattafan shi, ya rubuta ta da ajami ne.
Na'am.
Waƙa ce ta yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda aka yi akan Maulidi.
Na'am.
Akan ita makaranta wanda nake laƙabi da ita, Madrasatun Nurul Yaqin. Allah ita ce waƙa ta farko da na fara yi.
Na'am. Muhammad, wato Awwal Aliyu Muhammad.
Na'am.
Amma aka fi sani da Awwal Yaqini.
Na'am.
Ina aka samu sunan Yaqini?
Shi Yaƙini makaranta ce, Madrasatun Nurul Yaqin, wanda mahaifina shi ke da wannan makarantar. Allah cikin ikonsa bayan na dawo daga makarantar allo da nake faɗa ma kuma sai lalurar rashin lafiya ya same shi wanda har ta kai shi bai ma iya fita abun nan to. To kuma duk darussukan da ake karantarwa a makarantar Allah da ikonsa na iya wasu da yawa daga ciki. Sai dai daman makarantar tunda tana da yawa da malamai sai na zo na jagorance su muka ci gaba da abun nan ɗin. Eh, lallai kam. To daga nan ne da shi mahaifina shi ake kira Malam Aliyu Yaƙini. Daga baya kuma sai aka koma ana kiran Auwal Yaƙini. Shi aka daina ce mai ma Yaƙinin gaba ɗaya.
To, eh, lalle. To masha Allah. To bari in jefa ka gun Kyautis kafin mu sake rarubo ko kuma in ce lalubo waƙar ɗaya daga cikin waƙoƙinka.
Ka san duk abin da mutum yake yi zai ji a cikin waƙoƙin da yake yi akwai wacce ya fi ji da ita.
Na'am.
To kai a cikin waƙoƙin da ka yi wacce ce in ka tuna ta kake jin nishaɗi, kake jin daɗi? Na ɗaya kenan, tambayoyin zan jera maka su kenan.
Na'am.
A cikin waƙoƙin da kake yi, ka san duk abin da kake yi shi ma wani abin zai baka wahala. Wacce ta fi baka wahala? Cikin waƙoƙin kuma da kake yi yanzu, wani akwai album ɗin da zai fito ne sabo kuma ko kuma akwai wanda kake shirin yi a cikin sababbin waƙoƙinka?
Na'am.
To tambaya ta farko kamar na ɗan so na manta, kina magana ne akan nishaɗi.
Nishaɗi.
Wacce waƙar da in ka tuna ta, eh.
Waƙar da in ka tuna ta zaka ji kana jin daɗi. Kana nishaɗi.
Ai duka waƙoƙin da nake gaskiya duka ni suna mun daɗi. Saboda me yasa suke mun daɗi? Shine duk waƙar da za ka yi wanda ba ka taɓa tunanin za ka iya zuwa ma ƙofar gidan da yake ba, ya kira ka, ya jinjina ma akan wannan abun da ka yi. To wannan kawai ya isa ya saka nishaɗi. In an cire misali waƙoƙin yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, daman su wa'innan su automatically daman su sukan sa mu nishaɗi. Saboda ko da lokacin can baya iyayenmu ai sukan ɗauka ne kawai su karanta a zaure. Ba inda suke zuwa, ba wanda ya san ma suna da shi. Ita wannan waƙa in ba ni ba daga baya kuma 'yan makarantar da ya musu ba wanda ya san da ita. Amma ni na san da ita misali. Amma waƙoƙin da nake saboda faɗakarwa ne na jan hankali ga 'yan ƙasata ko akan wani abu wanda zai cutar ko wanda zai amfanar. To duka waƙoƙin nan ni suna sa ni nishaɗi saboda ko ba komai kamar yadda na faɗa ma wanda baka kai matsayin ka je ƙofar da yake ba zai kira ka ya jinjina ma ya ce abin da kai kaza kaza ka yi ƙoƙari. To wannan ma babban abun jin daɗi ne.
Babban abin nishaɗi.
Na'am.
Lallai kam.
Gaskiya.
Sai tambayar ta ta biyu da ta ce waƙar da ta fi ƙila lokacin da aka yi ta gwagwarmaya
Na'am.
An ji jiki, an gwabza.
an ji jiki ba za a manta ba da gwagwarmayar da aka yi.
Eh gaskiya akwai, musamman na yi waƙar Najeriya ƙasa da na yi. A zahiri ba iya baitocin da na so na yi ba ke nan. To amma faɗi saboda ina da wani al'ada guda ɗaya, na rubuta waƙa bana zuwa na sake ta haka kawai. Sai na je wajen waɗanda nake ga suna gaba da ni ko malamaina wanda tunda ina Hausa department misali kuma ina waƙa da Hausa. To akwai doktoci da nake kai musu. Bacin nan a ita industry akwai masu gidanmu wanda nake kai ma su duba. To a wajen rubuta Najeriya ƙasa na ci wahala. Na rubuta ta kusan sau takwas. Saboda sai na gama rubuta sai a ce ai kaza in ka faɗa zai ka gaskiya ne za ka faɗa amma akwai matsala. Ka cire kaza, ka cire kaza. In na gama na kai ma wani shi ma sai ya ce kai kalma kaza gaskiya ka cire ta, gaskiya ka faɗa amma ta yi tsauri.
Ta yi tsauri. Mm.
Saboda ni tsakanin da Allah da na tashi rubuta waƙan na duba abin da ƙasar take ciki ne.
Mm.
Abin da na hanga kenan na yi waƙa. To lallai ita ta bani wahala. Dan na kai kaman irin wata 5 ɗin nan ina yawo da ita.
Da waƙar tukuna a tace ta ma tukuna.
Sai da eh, eh sai na kai ma wannan ya ce eh,
Mm.
Tun kafin a shiga studio.
eh tun kan a shiga studio zai ce eh gaskiya haka ne amma saboda maslaha na rayuwa ya kamata a cire kaza.
Mm. Gaskiya ne.
Ce to shi kenan. Ka ga dai wannan waƙa misali ba wani ba ne zai ɗau nauyi amma dole ne duk abin da za ka yi wanda ya shafi jama'a da yawa dole ka kai ma manazarta su yi nazari.
Mm.
Saboda ba wai yana nufin dan ka san abu yana nufin shi kenan ilimi ya tsaya a wajen ba. Akwai wanda yake gabanka.
A to dama.
Yauwa to duk wanda ya yarda da wannan in zai yi waƙa to dole sai ya sha wahala wajen zirga-zirga na a duba wannan waƙa. To lallai waƙar Najeriya ƙasa na sha wahala sosai a kanta.
Lallai kam.
Na'am.
Sai tambaya ta uku.
Sai ta uku da na ce a cikin sababbin waƙoƙi akwai wani album da zai fito ne yanzu sabo?
Eh da yake kin san yanzu kusan mu ce ba a kira waƙoƙin da muke kira saki album ba tunda ba muna saki ɗaya, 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 ɗaya ne.
Mm. Mm.
Kin san shi waƙoƙi irin namu misali dole sai ka je ka rora tunda ba wani ne zai ɗau nauyi ba.
Mm, gaskiya.
Sai ka ɗan abun nan tukuna ka je ka. Lallai yanzu akwai waƙoƙi a ƙasa amma ana nan ana ta cuku-cuku yanda za a sake su in sha Allahu.
To Allah ya ba da iko.
Tunda ana saki ɗaya, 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 ɗaya ne.
Mm, Allah ya ba da iko.
Yanzu ba kamar da ba a ce sai ka yi biyar ko shida ka sake su.
Mm, gaskiya ne.
Ina sakin waƙa na ɗaya bayan ɗaya ne bayan 'yan watanni haka.
Kana ɗaya daga cikin mawaƙan da ake yabawa wurin ƙoƙarin yin bidiyo.
Na'am.
Na farko, bidiyo mai ma'ana, na biyu kuma wanda yake ƙoƙarin ilmantarwa, ya kuma faɗakar.
Na'am.
Sannan na uku bidiyon ka, ga duk waƴanda suke kallo mafi akasari suna maganar, kakan yi ƙoƙari ko daga gurin sutura ka nuna cewa, kai ɗan arewa ne ko kuma ga irin al'adar da kake.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Duk waƴannan videos da kake yi suke fitowa.
Mm, mm. Mm.
Akwai kukan ɗaura su a yanar gizo ne ko kukan sa su a CD ne a zo a siya?
Mm-mm. Ina sa su a channel ɗina ne.
Na'am.
Na yi, na ba gidajen TV da zan ba sai in ɗora kuma a channel ɗina. Lallai ba CD nake ba.
Channel ɗin, me sunan channel?
Auwal Yaƙini TV.
Yauwa, Auwal Yaƙini TV a yanar gizo kenan sai a ɗaura shi.
Mm, mm, shine. Mm, lallai ka, eh lallai ka.
Waƙar da ka yi ta coronavirus wanda muka gani yanzu, kafin mu je mu kalli ɗayan waƙar.
Na'am. Na'am. Na'am.
A baya ka yi maganan cewa, ta Najeriya da ka yi sai ka kai mu wannan, ka kai mu wannan.
Mm. Mm, mm, mm.
Saura waƙoƙin ma haka kake yi?
Eh akwai waƙoƙin da ba su zuwa da wannan. Misali mu ɗau waƙar da aka abun nan coronavirus. Ka ga ita lokacin ana gobe za a sa doka ne.
Na wannan lokacin muna ta jin dai jita-jitan abun. Sai muka ga gashi har ya ja hankalin gwamnati wannan abun, to wannan abun fa ba ƙarami ba ne. Sai ina gida da safe, sai Usmaniya ya kira ni, "Kana gari?" Na ce, "Eh, ina gari." "Dan Allah in ba damuwa ka zo Kings Road." Na ce, "To, ba damuwa." Ina zuwa sai ya ce min ga issue ɗin da ke ƙasa, ga tunanin da ya yi. Usmaniya shine ya zo da tunanin. Sai na ce haka ne, haka ne. Sai mu akwai mai gidanmu, El Hudu, sai aka ce a kira shi ma. Sai shi kuma wanda ke da studiyon KB Kila. Muka haɗu dai kan su zo su, ni da Usmaniya sai muka haɗu, sai aka fitar da kari. Aka fitar da kari guda biyu. To wannan na farkon da ka ji shine kari wanda Usmaniya shine ya fitar da karin. Da ai ya fitar, sauran suka zo aka zauna a wannan kari yayi, yayi, yayi. Daman guda biyu ne, sai muka aje ɗaya. Sai muka yi wannan gaba ɗaya, muka haɗu, kowa ya rubuta. Duk baitin da ka ji mutum ya yi, shi ya rubuta abin shi. Wannan kaga ba waƙa ba ce wanda aka kamma don a kwana 2 zuwa 3 da audio da bidiyon gaba ɗaya mun sake shi.
Saboda
Shi yasa ya zama, ta zama waƙa na farko da aka fara yi a Arewa na coronavirus. Saboda ran da za mu saki waƙan har dare muna nan Kaduna. Muna nan Kaduna saboda muna son sai an yi editing, an ce gobe za a kulle gari. Don haka har dare muna nan.
Sai kuka tabbata an yi a sanar da al'umma yadda cutar take.
An gama Sai muka sake ta.
Kun bibiyi masana kenan, domin mun ji a cikin waƙar taka kana faɗin ko kuma alamomin da mutum zai iya gane cewa ga cutar.
Gaskiya ni mutum ne mai yawan kallon labarun duniya.
Na'am.
Saboda na ji yadda ake ta bayanin, to har ayin baka manta nake ce maka ban ɗauka abun ya kai haka ba, amma yanda na ga kiraye-kiraye yawa, na ce to gashi duk wannan abun da ka ji, abun da na ji ne ana faɗi a labarai, saboda ina yawan kallon labarai kuma ina saurara.
A Awwal Yaƙini.
Na'am.
Bari mu je, akwai ɗaya daga cikin waƙarka da ka yi, Hannunka Mai Sanda.
Na'am.
Idan muka je muka ga wannan waƙa kuma muka saurare ta, za mu dawo ita ma mu ɗora mu ji me yasa aka sa mata suna Hannunka Mai Sanda. Amma bari mu ga waƙar da mu da masu kallo baki ɗaya.
Na'am.
Gyara kayanka ba zai zamo sauke mu raba ba. Yana da kyau mu kula mu da ƙasar mu, ba fa aranta muka yi ba. Hannunka mai sanda mu gyara, ba wasu za su kula ba. Hannunka mai sanda, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya duba.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar. Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar duka.
Da sunan mai rahama makagin wanda ya yo mu ƙasa ƙasa, shi fa ya yo mu kala kala na ƙabilu zaune cikin ƙasa. Shi ya halasta mu rayu tare da juna, ya hana yin kisa. Ya ni'imomi da yawa, wajibi ne ai gode masa haka.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka.
Rabbi salati mai yawa kai ta yi ga Muhammadu mai Maka. Sa ahalinsa su Fatima fitulun Allah masu haskaka. Yarda da zaɓaɓɓun sahabbai mazan jiya turmi shadaka. Sa duka masu riƙe tafarki na da da na yau da na gobe su duka.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. 'Yan hikima suka ce fa wai gyara kaya ba mu raba ba ne. 'Yar faɗakarwa zan yi gun 'yan ƙasa ta ba raini ba ne. An saki layi ne ƙasar, to hakan ne ko ba hakan ba ne? Mun yi sake an yi sakiya ba ruwa ai ba.
Fa akwai zaman lafiya san ba wani firgici. Sannu ta rikici ta kunnu musamman nan a arewaci. Sai a fake da awar aƙida ake yi kanar rikici. Ko da awar Islam ake ko Kiristanci, duka dai ɗayan haka.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka.
Sanda ƙasar mu ake zaman lafiya ba tashin hankali. Masu sana'a na ta yi, masu noma hatsi har dankali. Masu sana'ar hannu ma na ta yi har masu kuli-kuli. Lebura har ma ofisoshi, muna jin daɗin rayuwa duka.
Najeriyar nan ce ƙasa, amma ana rushe ƙasar. Faɗa na ƙabilanci, aƙidanci na so ya mamaye ƙasar haka. An sake hanyar gaskiya, masu mulki kowa na gani. Masu kuɗi sun gafala, malamai kuma sun take sani. Sun zama tamkar bambaɗawa wajen masu mulkin zamani. Sai take gaskiya suke malamai.
To haka yake, a barkanmu da dawowa kuma barkanmu da shaƙatawa da wannan waƙa ta wato Awal Yakini mai taken "Hannunka Mai Sanda".
Ta yi daɗi kan gaskiya. Hannunka Mai Sanda. To ni na hannun mai sandan da zan yi tambaya. Kayan nan da suke sawa a 'yan matan nan, sai in ga an yi su reras kunin sha'awa. Ga doguwar riga, ga ɗinkin buba an yi. To ku kuke ɗinka musu ko kuma?
Yawancin kaya da kike gani akwai costume wanda za ka ba darakta aikinka, ka faɗa mai ga yanayin da kake so, shi kuma zai yi magana da costume ya ce ga irin kayan da yake so ya kawo.
Sai a kawo.
Sai a kawo, eh.
To kaga da na ɗauka in suka gama sai su mayar ma mai costume kenan. To na ɗauka
Yawwa, sai su
Ba haya kenan aka
na ɗauka aka ɗinka ya zama na mutum da ya ce to in za ka yi bidiyo ka riƙa kira na. Kaga duk ɗinki aka yi kawai ana gama sai in wuce da shi gida ko?
A, ni ma a rinƙa kira na.
A Awal Yakini, bari mu koma gefen da waƙa dai irin wannan in za a yi.
Na'am.
Na farko duk wanda ya ga bidiyo, ya ga waƙa, ya ji kiɗa, ya ji saƙonnin da ke ciki, zai fara tunanin, kamar yadda muka sani, musamman idan muka duba abokan hulɗa kamar daga kudanci, za a ga an ce ma wane ne ya ɗauki nauyi ko kuma akwai masu ɗaukan nauyi wanda su wayannan waƙoƙi da kuke kula da masu ɗaukan nauyi ne ko gwamnati ne take sa ku kuyi?
Gaskiya duk waƙoƙin da ka ga muna yi, ba wani wanda ke ɗaukar nauyinsu.
Ba wanda ke ɗaukar.
Ba wanda, tun da nake waƙa ni ba wanda ya taɓa ban naira 10 ya ce ka sa a waƙa. Sai dai abokan arziki in za ka yi aikin wanda suna da ilimin aikin kamar irin su producer, irin su daraktoci, za su zo da ƙarfinsu da jikinsu da abin da za su taimaka su yi, su ma wanda muke tare da su. Saboda yanzu Allah ya kawo mu zamani, yanzu akwai masu son a yi abun. Yanzu duk yawa ko za a kwana 10 ana yi, ba wanda zai ma kuka, kuma sai dai mutum ya kawo abinci ba yana jiran ka bashi ba.
Masu kishin abu.
To ta nan ake samun ko sauƙi. Amma wai wani daga waje ya ɗauko naira 5 ya baka akan irin wannan waƙoƙin, gaskiya har yanzu ni ban taɓa samu ba, kuma ban karaya ba insha Allah.
Ba kamar irin kudanci ba ke.
To sai in ga kaman kin ga in kika duba irin wannan waƙa misali, sai ga kaman ta coronavirus da aka yi ta farko, a jawo hankali ne. Sai wani lokaci sai kai tunanin to ko gwamnati dai ta ɗauki nauyi ko kuma ta kira ku bayan waƙan ma ta ce ko da dai godiya ne.
Har yanzu ko kansila bai ce mana an gode ba.
Wannan dai shi ne dai kishin ƙasar kawai.
Sannan kuma ga wannan kuma da aka yi ta ƙasa baki ɗaya ma wanda kaga wancan in gwamna ne zai abin da kila wanda a ce shugaban ƙasa ma ya kamata ya kira ya ce a an ga aiki an gode ko da godiya.
Eh, shi na ce kishin ƙasar ne kawai. Ai gaskiya Magana gaskiya dai, to sai dai a hankali dai.
To har yanzu dai muna yi kuma ba mu gaza ba, insha Allah za mu ci gaba da iya gwargwadon abin da za mu iya yi.
Na'am.
Allah ya sa a ci da rabo. A samu rabo.
Amin, amin.
A Muhammad Awal Yakini, wannan waƙa "Hannunka Mai Sanda", me yasa aka sa mata suna "Hannunka Mai Sanda"?
Eh, shi abin da ya sa na sa mata "Hannunka Mai Sanda" wani karin magana ne. Duk mai hankali sai ya gane me ƙasar take ciki, ba kuma an yi wannan waƙan don a cimma wani mutunci ba ne ko wani a cimma wani hadafi. Hadafin kawai shine mutane su hankalta. Wannan abun da ake, wannan ƙasa fa ba aro aka ba mu ba. Kakanninmu ma nan aka haife ta. To ya za a yi kuma a ce mu 'yan ƙasa mu ne wancan an ba shi riƙon can ya ɓalle, wancan an ba shi riƙon can ya ɓalle, can a ɓalle. Ina za mu?